Shine a yi aure a sami 'ya'ya da jikoki. Wannan tsari da Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya mana tsari ne mai kyau. Babu wani tsari da ya fi shi kyau. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ɗan adam zai wanzu a bayan ƙasa amma ba ta hanyar aure ba, ta hanyar ci barkatai, to da rayuwa ba za ta yi mana daɗi ba. Ba mu iya gane ‘yan uwanmu sai ta hanyar aure. Mutum bai gane waye baban shi, baya sanin wace ce mahaifiyarsa, baya gane ƙannan shi ko yayyen shi, baya gane ‘yan uwan shi sai ta hanyar aure. Inda babu aure, to da ɗan adam ba zai gane waɗannan abokan rayuwar tashi ba. Don haka aure ɗaya ne daga cikin manya-manyan tsare-tsare da addinin Musulunci ya zo da shi don ɗan adam ya rayu rayuwa mai kyau. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da aure a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar inda Allah madaukakin sarki yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Allah yana magana da mazaje ya ce ku aure abin da ya muku daɗi na mata biyu ko uku uku ko hurhudu. Mahallin shahida a cikin wannan aya umarni da Allah ya bayar na cewa a yi aure. Haka nan a wata ayar Allah madaukakin sarki ya yi umarni da aurar da waɗanda ba su da aure, wa ankihul ayama minkum, ku aurar da waɗanda ba su da aure daga cikin ku, sawa'un mata ne ko maza. Allah ya magana da waliyai da iyaye da su aurar da su. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sunna shi ma ya yi umarni da aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ma'sharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Manzo Allah ya ce ya ku taron samari, duk wanda ya sami iko da dama ta iya riƙe aure, ta iya ba da haƙƙin aure, manzon Allah ya ce ya aure. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Ya fi sanya mutum ya kame ganin shi, kuma ya fi sanya mutum ya kiyaye al'aurarsa, ba zai fada abin da Allah ya haramta ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aure. Duk wanda ya karanta tarihi zai ga manzon Allah ya auri mata, ya auri mata ya 11, ya yi wafati ya bar mata ya bar mata tara. Sannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi aure. Sannan malamai sun yi ijma'i akan halaccin yin aure. To don haka aure ibada ne, addini ne. Duk da cewa malamai na kasa hukuncin aure zuwa ga yanayin shi wanda zai auren. Akwai wanda aure yake zama wajibi a kan shi, wanda ba zai iya rayuwa ba sai da aure, kuma yana da halin yin auren. In bai yi auren ba zai fada cikin wani hali, to a nan aure ya zama wajibi a kan shi. Akwai wanda aure yake zama mustahabbi ne a kan shi ya aure, shine wanda yana da halin yin auren, duk da zai iya rayuwa babu auren, to amma yana da hali, to wannan ana so yi aure. Malamai mana cewa akwai wanda aure yake haramta a kan shi, shine wanda idan ya auren ba zai iya riƙe auren ba, zai cutar da matar, ko saboda rashin lafiya ko yanayin halitta. A muhim aure ibada ne, addini ne. Wannan gaba ta cewa aure addini ne tana da matuƙar mahimmanci mazanmu da matanmu mu fahimce ta, mu gane cewa aure ibada ne. Idan muka yi aure yana kunshe da abubuwa na samun lada masu yawa. Shi yasa a shari'a wanda yake da aure kuma yake kiyaye dokokin aure ba zai zama daidai da wanda bai da aure ba, saboda akwai ibadoji da mai aure yake wanda bai da aure baya yin su. Idan muka bai zaman aure ko yin aure ibada ne, zai sanya mu maza mu samu sauƙi da rage damuwa na kan irin wahalhalun da suke cikin aure. Su ma mata za su samu sauƙi da damuwa na irin wahalhalun da suke cikin aure. Domin duk wahalar da mace za ta yi a gidan miji.
In za ta tsarkake niyyar ta da neman lada, Allah zai bata lada. Bal ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna su mata yana cikin jihadi nasu shine zaman aure, domin a cikin aure akwai wahalhalu da bukatu da ake buƙatar mace ke wa mijinta. Shi yasa shari'a ta kirawo shi da nau'i ne na jihadi, inda babu fada a cikin shi, babu yaki, saboda abin da yake ciki na wahalhalu na hidima da mace za ta yi wa mijinta. To idan ke mace kika bai ci aure ibada ne, zaki haƙuri ki zauna, kuma da wannan haƙurin da zaki da wannan ibadar da zaki, sai ya zama kina samun lada mai yawa. Amma daga lokacin da mace ta ɗauki aure cewa al'ada ce ko lokaci ne dole sai ta yi aure, amma tana ganin ba wani abu take na ibada ba, to za ta zama tana yin zaman auren ba tare da tana samun lada a wajen Allah madaukakin sarki ba. Ya ku yan uwa masu girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban abin koyo. Dukkan mu musulmi babu da wani wanda ya fi manzon Allah. Kowaye a wannan duniya, komai girmansa, komai matsayin shi, komai ɗaukaka shi, bai kai annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To da haka idan muna so mu samu rabauta duniya da lahira, to sai mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda yake hikima ta Allah, sai Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama mutum. Manzon Allah yana da halitta ta mutane, yadda ma'ana muke da fuska, muke da hannu, muke da tafuka, muke cin abinci, muke zama, muke tafiya, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Manzon Allah yana zama, manzon Allah yana tafiya, manzon Allah yana yin bacci, manzon Allah yana tashi daga bacci, manzon Allah yana magana. Duk waɗannan ayyuka da mutane suke yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Wannan halitta da Allah ya ta manzon Allah ta mutum, ya yi ta ne bisa hikima. Saboda idan da manzon Allah ba mutum ba ne, inda manzon Allah aljani ne, to da ba za mu iya koyi da shi ba, domin halittar mu da ta aljanu ta sha bambam. Shi aljani
Allah ya ba shi dama ta canza kama, ta canza yanayi, zai iya fitowa a wani yanayi daban, sannan kuma yana yin ayyuka na gaggawa fiye da mu yadda mu ɗan adam muke yi. Yanzu aljani daga nan sai ya tashi ya yi tafiya mai nisa cikin lokaci kankane ya je dawo, wanda mu mutane ba ma irin wannan. Aljani zai iya ɗaukan abin da mu ba za mu iya ɗauka ba, saboda ƙarfin mu ba ɗaya ba. Mu ƴan adam an halicci annabi Adam wanda shine babanmu daga taɓo, daga yunƙu, amma shi a aljani asalin shi daga iblis, an halicce su daga wuta ne. Kun ga ma'ana daga abin da aka halicce mun sha bamban. To sai aka yi manzon Allah ya zama mutum dan mu iya kwaikwayon shi, wanda da aljani ne sai mu ce ba za mu iya yin abin da yake yi ba. Wannan hikima ce ta Allah. Kasancewar manzon Allah mutum sallallahu alaihi wasallama, Allah ya zaɓe shi, ya aiko shi, ya fifita shi, ya darajata shi, ya ba shi matsayi mai girma, babu kamar shi a cikin wannan halitta gaba ɗaya. To sai ya zamana manzon Allah ya yi aure. Sai mu koma gidan manzon Allah, sai mu ga yaye a wannan auren nashi, kuma me ya aikata mu kwaikwaya, sannan me yayi umarni mu yi. Abinda ake so ga namiji yayin da yayi aure shine ma'ana ya kiyaye dokokin Allah akan matar. Yayin da mace ta yi aure, ana so ta kiyaye dokokin Allah akan mijinta. Abinda ake so, manzon Allah yayi bayanin haƙoƙin mace akan miji da kuma haƙoƙin miji akan matarsa. Kowane ɓangare sai ya ba da nashi haƙoƙi din. Tunda yanzu muna tare da mata ne, to zan ba da ƙarfi akan abin da ya shafi mata. Ana son ke mace ki wa mijinki da'a da biyayya. In an ce da'a da biyayya shine idan ya ba da umarni ki aikata, idan ya hana abu ki hannu. Duk abin da ba saɓan Allah ba ne, ba saɓa wa Allah ba ne, idan mijinki ya ce yi, ki aikata. Duk abin da ba saɓan Allah ba ne, in mijinki ya ce bari, ki bari. Ba a yi wa mutum da'a a cikin abin da yake saɓan Allah, kamar yadda manzon Allah yake cewa alal mar'il muslim as-sam'u wat ta'a fima ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siyatin, fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Manzo Allah ya ce yana kan mutum ya ji ya biyayya cikin duk abin da aka umarce shi, sai dai an umarce da saban Allah to kada ya ji, kada ya biyayya. Dan haka daga cikin abin da mace za ta kiyaye dangane da mijinta, in mijinta ya ce yi kaza ta aikata, in mijinta ya ce bar kaza ta bari.
Wannan haƙƙi ne namiji da yake da shi akan mata, domin da Allah ya umarni da yin aure kuma Allah ya tsara aure, sai Allah ya baiwa miji jagoranci da shugabanci. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah madaukakin sarki ce maza su ne waɗanda suke tsaye, suke shugabanni, suke jagorori ga waɗanda ma'ana suke mata, su ne suke jagorori akan mata, bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'd, da abin da Allah ya bibita sashen su akan sashi. Sai Allah ya kaddara namiji shine sama, ko da mace ta fi mutum girma, ma'ana a kaddara namijin shekararsa 20, ita kuma shekarar ta 25, ta girme shi da shekara 5, to in ya aure ta ya zama shine jagora, shine shugaba. Ko da ta fi shi kuɗi, ita tana da kuɗi shi kuma bai da kuɗi, to in ya aure ta ya zama shine jagora, a nan shine mai ba da umarni a cikin addinin musulunci. Ko da ta bi shi shugabanci, muƙaddara masalan ita wata shugaba ce ko 'yar wata babba ce, 'yar wani babba ce, to wannan jagorancin nata in ta auri wanda ba kowa ba, to yanzu ya zama shine shugaba a kanta. Haka Allah madaukakin sarki ya tsari. Rayuwa aure ba ta yin kyau, ba ta zama daidai sai idan namiji ya zama shine jagora akan matar shi. Duk abin da zaki yi a wannan rayuwa, ki ƙoƙari ki zama kin yadda ke ce ƙasa da mijinki, mijinki ne sama da ke. Duk matar da ta yi ƙoƙari ta zama ita ce sama, mijin shine ƙasa, to rayuwar ba ta yin kyau. Hatta abubuwan da muke ji ana yawan faɗa, ko ga masu karantarwa, ko ga masu yin wa'azi, ko ga masu sayar da magunguna, ko da me, a ce ga abin da mace za ta mallake miji ko wani abu makamancin wannan. In dai mallakewar ta ya koma shi ƙarami ne, ita ta koma babba, to wannan ba gyara gida yake ba, ɓata gida yake. Abin da yake gyara gida, ke mace ki yadda cewa mijinki yana sama da ke. Duk wani abin da zaki samu na magani, na lakani, na karatu, na menene, ya zama zai ɗora ki, zai koya miki ne cewa ke ce mai karɓar umarni, shine mai ba da umarni. Amma aka ce ga wani lakani da mijinki zai bi ki zai zai, in dai har da gaskiya bi ki zai zai din ya zama binki yake, to ba hanya gyara gida ba ne. Domin Allah ya tsara ya kuma ɗora ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, su mazaje su ne sama da mata, su za su ba mata umarni su ce yi, su za su ce mace ta bari ta bari. Sai dai wannan bai hana shawara, bai hana taimakon juna. Dan kasancewar miji yana ba da umarni a yi, ko mijin yana cewa a daina, ba shi yake nuna cewa ke kuma mace ba za ki iya ba da shawara ko ba za ki iya faɗar abin da ya kamata a yi ba. A'a, musulunci bai mai da mace baiwa a cikin gida ba. Baiwa ita mallakar ta ake, kuma ana juya ta, ana sarrafa ta, ana ma iya sayar da ita. Amma matar mutum ba baiwarsa ba ce, abokiyar rayuwarsa ce. Wannan kina da dama ki ba da shawara, ya ce kaza, ki ce a'a, ga shawara, ga abin da za a yi, a shawarce kaza ne daidai, ko kuma abu kaza ya kamata a yi. Manzon Allah yana shawara da matan shi, kamar yadda na gaya mana cewa shine abin koyon mu. Lokacin da aka je aikin haji na bankwana, lokacin da aka je za a yi haji, za a yi aikin haji, manzon Allah bai samu shiga garin Makka ba. Sai aka kulla sulhu tsakanin shi da mutanen Makka cewa ya haƙura kare shiga garin Makka, ya koma. Da haka manzon Allah ya gamsu da wannan, aka yi wannan sulhu. Sai manzon Allah ya fito ya ce wa sahabbai, tunda mun yi sulhu, duk wanda ya taho da dabba ta hadaya ya yanka ta a nan gurin, kowa ya je ya aske kan shi, mu cire kayan ihramin mu, mu haƙura shekara mai zuwa ma dawo. Sai sahabban manzon Allah suka yi turu, suka yi tsaye, suna tunanin ya za a yi za mu taho, mu ne akan gaskiya. Manzon Allah ya gaya mana yayi mafarki ya gama a cikin Makka muna dawafi, kuma yanzu mun zo za mu shiga kuma a ce mu koma. Gaskiya mu muna ganin cewa da yadda za a yi mu dage mu shiga garin nan. To amma manzon Allah ya riga ya hukunci cewa a koma. Sai manzon Allah ya ce su yi aski, ba wanda ya aski. Manzon Allah ya ce su yanka hadaya, ba wanda ya yanka hadaya. Ana nan ana tsaye, sai manzon Allah ya shiga gurin matarsa Ummu Salama, ya ce mata, ni ba ina jin tsoron abin da zai biyo baya. Ta ce, me ya faru ya Rasulallah? Ya ce, ga abin da na umarci sahabbai su yi, an riga an yi sulhu, garin Makka ɗin nan ba za mu shiga ba, amma duk wanda ya to da dabbar hadaya ya yanka ta, wanda yake ya ɗauko niyya aikin hajji da umara a cire ihrami a yi aski. Na faɗa amma sahabbai sun yi tsaye suna tunanin ko za a samu canjin lamari. Sai Ummu Salama ta ce, ya Rasulallah, ka fita, in ka fita ka kira wanzami ya maka aski, sannan ka je ka yanka dabba hadayarka, ka yi kakkai musu magana, je ka yi wannan. Sai manzo Allah ya ɗau wannan shawara.
Yana fitowa ya zo ya aski, yana yin aski sai sahabbai kowa ya kama yin aski. Sai wanda ya ce a dan uwan shi yi min, wanda ya ce yi min, tunda sun ga manzon Allah yayi. Manzon Allah ya yanka dabba, su ma suka yanka suka cire ihrami. Mahallin shahid a nan, kun ga matar shi ce ta bashi shawara, ko manzon Allah ya bi wannan abu kuma abin ya amfane shi. Haka nan idan muka dawo farkon musulunci, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je a kogon Hira, farkon haɗuwarsa da mala'ika Jibrilu, bai taɓa ganin mala'ika ba sai a ranar. Da haka ya ga mala'ika, mala'ika ya zo ya umarce shi da ya yi karatu, ikira. Manzo Allah ce ma ana bi ƙare. Manzo Allah ce ni ba na karatu, tunda manzo Allah bai koyi karatu da rubutu ba. Mala'ika ce masa ikira, manzo Allah ce ma ana bi ƙare. Ya kama manzon Allah ya matse, sai da manzon Allah ya ji ba daɗi, ya sake shi ce ikira, yi karatu. Manzo Allah ce ma ana bi ƙare, ni ban iya karatu ba. Sai da suka yi haka sau uku, sannan sai ce mai ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Sai ya karanta masa waɗannan ayoyi guda biyar, ya ce ga abin da za karanta. Sai ya ɓace. Manzon Allah ya taho gida, da ya sako daga kogon Hira ya taho gida, ya samu matar shi na Khadija. Sai yake ce mata ni fa yau na ga wani abu kuma ina jin tsoro, laqad khashitu ala nafsi, ina jin tsoro ko wani abu ne zai same ni. Nana Khadija ta kwantar mai da hankali, ta ce kalla la yukhzika Allahu abadan, ta ce har abada Allah ba zai tozarta ka ba, kana sada zumunci, kana ɗaukar nauyin wanda bai da shi, kana taimakon mabukaci, waɗannan kyawawan halaye naka ba da za Allah ya tozarta ka. Manzo Allah hankalin shi ya kwanta. Dan haka ta ɗauki manzon Allah ta ce zo mu je gurin wani ɗan faffa na, makaranci ne, masanin attaura ne da injila, kai mai bayani. Ta je da shi ta ce gashi ga abin da wane ya gani. Sai ce wannan mala'ika ne ya gani, kuma irin mala'ikan da ya zo wa Annabi Musa ne. Hankalin manzon Allah ya kwanta. Mahallin shahid a nan, matarsa ce ta kwantar masa da hankali. Da haka abin da nake so in faɗa a nan, rayuwa tsakanin miji da mata rayuwa ce ta taimakon juna ta hanyar ba da shawara. Amma namiji shine jagora, sai dai wannan bai hana ya shawarci matarsa, musamman cikin al'amura waɗanda suke ɓangaren mata ne. Akwai abin da mata su suka fi sani, su ne gwanaye a wannan harkar. To ana son miji ya zama ya shawarci matarsa akan irin waɗannan al'amura ɗin. Hatta kuma abin da ya shafi waje ma ana iya shawartar mace ta ba da shawara a kai. Da haka haƙƙin miji ne akan matarsa ta yi masa da'a. Daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shine ta kiyaye masa dukiya, ta kiyaye masa gida. Kada mace ta kuskura ta bari wani ya shigo gidan wanda mijinta bai yarda da shi ba. Wannan manzon Allah ya faɗa cikin haƙƙoƙin maza akan mata, shine ta kiyaye masa abin da ya shafi alfarmar gida. Al'ada ta gudana, akwai mutanen da in suka zo gida ko mai gida baya nan za su shigo, kuma in ya zo mai gidan ba zai ce komai ba, kamar ƙanin mace da wanta da babanta. Waɗannan idan suka zo ko mai gida yana nan ko baya nan za su sallama su shigo, domin muharramanta ne, kuma a musulunci ba su yi haramun ba. To a nan ba laifi dan mai gida baya nan mace ta ba su izini sun shigo. Akwai waɗanda al'ada suna shigowa a al'adan mu, amma a musulunci akwai gyara. Shine waɗanda suka zama ‘yan uwan mace wanda akwai aure tsakaninsu, ɗan wan babanta, ɗan ƙanin babanta, ɗan ƙanwar babarta, ma'ana dai abokan wasanta, waɗannan ‘yan uwanta ne, amma akwai aure tsakaninsu. To irin wannan al'adar mu Hausa Fulani shine su ma in suka zo suna shiga gida. To amma akwai gyara, za su iya shiga gida, amma mace sai in tana cikin hijabi, hijabin da ya halatta ta fito da shi, ma'ana ta rufe jikinta ya zama fuskarta da tafukanta ake gani, wanda shine abin da ya halatta ta fita da shi. To ba laifi dan sun shigo. Idan mai gida baya so kuma bai yadda ba, to nan ma ba ki da hurumi ki ba su dama su shigo, kada ki ba su dama su shigo. Amma in kin san in sun shigo gidan ba zai ce komai ba, to babu laifi dan sun shigo, matuƙar kike kyakkyawar shiga. Sabanin iyaye, idan babanki ne, idan kaninki ne, idan wanki ne, waɗanda suke muharramanki ne, waɗannan suna iya zo same ko da ba hijabi a tare da ke. Kina sanye da tubaki, kila wuyanki a waje, kila dantsan hannunki a waje, kila kwabrinki a waje, duk wannan ba laifi dan sun ga waɗannan al'amura da suke bayyana yau da gobe, ba.
Babu laifi tun da waɗannan muharramanki ne. Amma waɗancan waɗanda ba muharramanki ba, za ki sanya hijabi sai su shigo, kuma kada a kaɗaita da su, kamar yadda musulunci ya hana namiji da mace su kaɗaita a gurin da ba kowa, matuƙar ba muharraminta ba ne ba kuma mijinta ba ne. To wannan yana cikin haƙƙin miji akan matarsa. Da haka sai mata ta kiyaye wannan. Daga cikin abin da yake wajibi mace ta kiyaye wa mijinta shine abin da ya shafi hidimar cikin gida. Hidimar cikin gida, duk wani aiki na cikin gida haƙƙi ne namiji matarsa ta masa. Bayani da yake mafi inganci, magana mafi inganci shine mace wajibi ne ta yi wa mijinta hidima ta cikin gida. Wajibi ne. Akwai malaman da suke cewa ba dole ta yi mai girki ba, ba dole ta yi mai shara ba, ba dole ta gyara mai gurin kwanciya ba. Wannan magana akwai ta, amma ba ita ce mai ƙarfi ba, ba ita ba ce magana mafi rinjaye. Magana mafi rinjaye, wajibi ne mace ta yi wa mijinta hidimar cikin gida, kamar yadda yake wajibi ne mata hidimar wajen gida. Wajibi ne je nemo mata abinci, wajibi ne neman mata gurin zama, wajibi ne ɗinka mata tufafi a yayin da take da buƙata, wajibi ne kiyaye mata lafiyarta. Duk wannan aiki ne da aka ɗora namiji wanda zai fita ya nemo. To ita kuma wajibi ne ta kula da cikin gida, ta share gida, ta dafa masa abinci, ta kula da tufafinsa, ta kula da kayan shi da dukiyarsa da ya kawo ta cikin gida. Wannan wajibinta ne ta yi masa. Dalili kuwa shine saboda Allah madaukakin sarki ya raba abin ne. Shi namiji an ba shi nauyi na waje wanda zai fita. Mace, kamar yadda muka ambata, ko da ta bi mijinta kuɗi, to wajibin shi ne ciyar da ita. Idan ta ga dama ta ce to ina da kuɗi, amma kuɗi na zan ci gaba da juyawa, amma kai zaka dinga siyo shinkafar da za mu ci, kai zaka dinga sayo abincin da za mu ci, kai zaka biya kuɗin gida, kai zaka yi kaza, wannan bata saba Allah ba. Amma a babi na kyautatawa ba laifi ta kyautata masa. To haka kuma da aka raba aiki aka bashi na waje, ita kuma sai aka bata na cikin gida. Mata matekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk suna yin hidima cikin gida. Haka nan matan sahabbai duk suna yin hidima cikin gida. Idan mace tana ji da girma da ɗaukaka, bata kai na Fatima ba. Idan ana magana mahaifi, mahaifinta ya fi kowa. In ana maganar miji, mijinta ya fi duk mazajen ku. Idan ana maganar ƴaƴa, ƴaƴanta sun fi ƴaƴanku. Hiya bintu man, hiya zawju man, hiya ummu man, man za yusawi fil anami ulaha. Waye kai matsayin na Fatima a nan cikin mu? Babu. Amma duk da haka hidima take wa mijinta, tana mai hidima har hannunta yana yin kanta, tana yi hannunta yana zubar da ruwa. Har wata rana ta je gida ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulallah, na ji labari za a samu ganima, za a samu saƙo na bayi, idan an samu da Allah a bani baiwa ko bawa da zai taya ni hidima cikin gida. Kun ga da ba wajibi ba ne, sai manzo Allah ce dan me yake wa Allah kanki, ki daina. Manzo Allah bai ce mata haka ba. Sai manzo Allah ce ki je, ina zuwa, zan zo gidan. Ta taho gida, manzon Allah ya zo ya same ta a gida da daddare, har bayan ma sun kwanta manzon Allah ya zo ya buga gida. Ya zo ya same ta, ya zauna a gefen shimfiɗa, ya ce na ji abin da kike nema, amma bari in gaya miki abin da ya fi wannan alkhairi. Manzon Allah ya ce idan zaki kwanta bacci, ki yi subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar sau 34, ya fi abin da kika nema, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Manzo Allah ya ce ga abin da na baki ya fi wannan abin da ke nema. Na Fatima ta ce to shikenan. Shi yasa malamai suka ce duk wanda yake son ɗaukaka, wanda yake son biyan buƙata, wanda yake son sauƙi a rayuwa, duk mai wata buƙata to ya riƙe wannan zikiri yayin da mutum zai kwanta bacci. In yayi, Allah madaukakin sarki zai biya masa bukatarsa, sannan kariya ne. Don haka manzon Allah ya koya na Fatima. Mahallu shahid a nan, kun ga tana masa hidima ta cikin gida. Zubair ibn al-Awwam ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai waɗanda ma aka yi bishara da aljanna. Matar shi Asma ɗaya ce daga cikin manyan matan sahabbai, amma ita take mai hidimar cikin gida. Da yake a wancan lokaci zama ne irin na yanayin ƙauye, hatta dabbobin da yake da su ita take fita ta kawo abinci ta basu. To da haka wannan yake nuna mace ta yi wa mijinta hidima shine asali, shine daidai. Amma wannan bai hana idan miji yana da hali ya ce ya ɗauke miki, ya ɗauke miki wanke-wanke, ya ɗauke miki abin da ya shafi sharar gida, ya ɗauke miki gyaran cikin gida, ya ɗauke yi wa yara wanka, ya ce zai kawo miki yan aiki, wannan ba laifi a addini, ba laifi ba ne. Idan ya ce zai kawo miki wanda za ta taya ki aiki ko za ta yi miki aiki, wannan ganin damarsa ne kuma kyautatawa ce, kuma bai saba addini ba. Amma da zai ce ni zan tafi aiki, Na waje, ke kuma ki kula da gyara gida, to haƙƙin ki ne ki kula da wannan. Domin me? Domin kowa Allah ya raba ya bashi aikin shi. Kuskure ne abin da ake samu ga wasu daga cikin yara, musamman wanda suka taso gidan masu hali, sai ta yi aure sai ta ce ba za ta yi mijinta hidima ba. Ta fi ƙarfin ta kai mai ruwan wanka, ta fi ƙarfin ta share mai ɗaki, ita ta fi ƙarfin ta dafa mai abinci, ita sai dai ta kwanta, sai dai ta kallo, sai dai ta mai. To wannan ba komai kika yi ba, kanki ka cuta, kuma haƙƙi ne nashi. Idan wannan haƙƙin bai yafe ba, Allah zai kama ki da wannan. Zaman aure zama ne na taimakon juna, shi yasa ba a yin aure ba soyayya. In mace ba ta son mutum, kada a bata shi. In baya son ta, kada a aura masa, dan ana son su taimaki juna ne. To dan haka a kiyaye wannan, yana cikin abin da mata ya waje ba su kiyaye. Yayin da yake wa mijinki girki, kike dafa mai abinci, ko kike mai shayi, ko kika kai mai ruwan wanka, ko kika share mai gida, ko kika yi mai kaza, Allah yana baki ladan wannan aikin da kike. Ba wai yana tafiya haka ba, Allah yana rubuta miki lada, kuma da wannan ne zaki samu albarkar rayuwa, kuma da wannan ne zaki zama mace abin misali daga cikin duk matan da ake so. Amma in mace ta zama tana ganin ta fi ƙarfin mijinta ko ta fi ƙarfin ta mai hidima, to a nan ba za ta zama abin misali ba, kuma ba wani abu ne wanda yake na ban sha'awa ko na wanda za a yi koyi da shi. Amma in mai gida ya ɗauke wannan nauyi, ya ce zai yi ko zai samu wanda za su yi, to wannan kuma bai saba shari'a ba, nauyin shi ne, damar shi ce, babu laifi dan yayi wannan. Bal ma abin da ake so, idan ya zama na aiki yayi wa mace yawa a gida, to namiji ya tausaya mata, ya taimaka mata, ko su yi aikin tare, ko ya nemo mata wadda za ta yi ta wannan aiki. Wannan abu ne mai kyau a cikin rayuwar aure. Daga cikin abin da yake wajibi mace ta kula da shi a zamantakewarta ta aure shine ta sani yadda take amana a gurin mijinta, haka shi ma yake amana a gurinta. Kada ta yadda ta yi wani abin da zai zama cin amana ne a tare da shi. Shine masalan, idan baya nan ta kiyaye kanta, idan ta fita ta kiyaye mutuncinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mace ta gari ita ce wadda in miji ya kalle ta zai ji daɗi, in ya umarce ta za ta yi, in kuma baya nan za ta kiyaye haƙoƙin Allah. Kada ya zama idan namiji baya nan mace za ta fita inda ta ga dama, za ta yi mu'amala da wanda ta ga dama, za ta ba da abin da ta ga dama. Wannan ba daidai ba ne. Idan mace ma'aikaciya ce a gurin aiki, ta kame mutuncinta, kada ta yi magana da wani sai cikin abin da yake na larura aiki. Kada ya zama na tana ɓatawa, tana ma'ana zubar da mutuncinta a fili, don wannan cin amanan miji ne, kuma manzon Allah ya hana. Daga cikin abin da mace za ta kiyaye wanda haƙƙi ne na miji shine ba za ta fita ba sai da izinin shi, haka manzon Allah ya ce. Hatta masallaci wanda shari'a ta ba mace dama ta tafi masallaci ta yi sallah, manzon Allah a hadisai da dama, Imam Muslim ya rawaito, Imam Bukhari ya rawaito, manzon Allah yana cewa idan matar ɗaya daga cikin ku ta nemi izini za ta je masallaci, kada ya hana ta. Idza sta'azana amatu ahadikum ila almasjid fala yamna'aha. Manzo Allah ya ce in matar ɗayan ku ta nemi izinin za ta masallaci, kada ya hana ta. To da haka a nan zuwa masallaci ma sai ta nemi izini, to balantana zuwa wani guri na unguwa. Wannan haƙƙin miji ne a nemi izinin shi, zan je guri kaza. Kuma abin da yake daidai, idan mace ce za ta je guri kaza, to abin da yake daidai shine ta tsaya nan inda ta nemi izini, kada ta ƙara. Wata za ta ce za ta je gidan suwa ne, amma in ta tashi sai ta je gida huɗu biyar, wannan ba daidai ba ne. Inda yaka ce za ki je, ki tsaya a nan. Idan har kina da buƙatar ki yi biye-biye, ki je can, ki je can, ki je can, to ga ya masa gaskiya, zan je gidan su wance, amma a hanyar gidan akwai gidan su wance da wance, zan leƙa mu gaisa. Wannan duk babu laifi, kuma inda kyakkyawan zama da fahimta ba zai hana ba. Da haka mace ba za ta fita da gida ba sai da izinin mijinta. Wannan shine abin da yake na addini. Ba daidai ba ne mace ta fita ba izinin miji. Ya halatta a musulunci, ba laifi mace ta fita dan buƙata, ma'ana ta fita ko don zuwa gaisuwa, ko don zuwa taya wani bikin aure, ko mace ta fita don zuwa makaranta, ko ta fita don zuwa aikin da ya zama na larura wanda za ta yi don ta kare kanta mutunci ko 'ya'yanta ko al'ummata. Duk wannan ba laifi a addini, amma ya zama da izinin miji za a fita. Baya halatta mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Sannan yana cikin abin da yake haƙƙin miji ne dangane da matarsa shine ta girmama 'yan uwan shi, ta girmama nashi. Ba daidai ba ne mace zama mijinta kaɗai take ganin girma, ba ruwanta da dangi, ba ruwanta ga wannan kuskure ne. Ana son mace zama ta girmama 'yan uwan mijinta, domin alamu ne na girmama shi. Ba yadda za a ce mace tana son miji amma ba ta son 'yan uwan shi, ba ta son mahaifiyar shi, ba ta son kaza, ba ta son kaza. Wannan kuskure ne. Su ma za ta ba su girma irin wanda ya cancance su. Sai dai a nan dole ne mu gane, Akwai abin da yake faruwa na kuskure musamman daga iyaye mata, shine idan mace tana da ɗa, in ya je ya aure, ya auro yarinya ya kawo gida, ita kuma sai ta ɗauki idan ta gaba ɗaya sai ta zura kan wannan yarinyar. Ba ta so a yi mata ɗinki sai wai in ta ba da umarni. Ba ta so a sai mata wani abu na jin daɗin rayuwar duniya na ci ko na sha sai in ta ba da umarni. Ba ta so a yi mata ɗinki sai in ta ba da umarni. Ba ta so a gyara mata gida sai in ta ba. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Uwa tana da haƙƙinta, mata tana da haƙƙinta. Kuma kowace yadda Allah ya umarci miji ya kyautata wa matar shi, Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su zamantakewa ta adalci. Haka Allah ya umarci ɗa ya kyautata wa iyayen shi. Don haka kowace tana da haƙƙin shi, tana da haƙƙi. Idan a matsayinki na uwa baki da shi, wajibi ne ya baki. In a matsayinki na uwa baki da abinci, wajibi ne sai miki. Matukar shi yana da hali, wajibi ne ga ɗa ya kula da iyayen shi a lokacin da suke cikin buƙata ba su da hali. Shi yasa a shari'ar musulunci ba a ɗaukan zakka a ba uwa ko uba. In ɗa ya cire zakka, baya halatta ya ɗauka ya ba babar shi da ta haife shi ko ya ba baban shi da ya haife shi. Saboda me? Saboda a musulunci baba da baba idan ba su da shi, wajibi ne ɗa ya ciyar da su. So sun fi ƙarfin ba wai sai zakka zaka ba su, a'a, su in ba su da shi wajibi nauyin su ya hau kanka in kai kana da shi. Sai dai in baka da shi to la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. To ko tunda haka ne, a matsayin ki na uwa kaddara baki da shi, shi kuma Allah ya buɗa masa yayi arziki kuma yana da mata, to ba ruwanki da abin da ya sha matar shi. Ke ne muna ki haƙƙin me ya haƙƙi ya miki abin da Allah ya ɗora masa. Amma kada yadda wasu iyaye suke yi su zama ma'ana a su ne kariya katanga tsakaninsu da matan 'ya'yansu, su hana su zaman lafiya. Wannan ba daidai ba ne, ya saba addini. A irin wannan lokaci in ba siɗi ba saɗaɗa, haka kurin uwa ta yunkura ta ce ka saki wance ba dan komai ba, ba abin da ta yi mata, to a nan masu malamai na cewa ba dole mata biyayya ba, saboda babu wani dalili na addini ko na hankali ko na shari'a da ya ba ta damar ta hana shi rayuwa cikin abin da Allah ya ba shi iko. Kowanne idan za a kiyaye masa haƙƙi za a zauna lafiya. Kowanne in za a ba shi haƙƙin shi za a zauna lafiya. Uwa haƙƙinta daban, mata haƙƙinta daban. Wajibi ne kan miji ya ciyar da matarsa, wajibi ne ya bata gurin zama, wajibi ne ya tufatar da ita, wajibi ne ya shayar da ita. Ke ma uwa in baki da shi, wajibi ne ɗanki ya ciyar da ke, ya tufatar da ke, ya baki gurin zama idan baki da shi. In kuma kina da shi, ko mai gidanki yana nan yana da shi, to wajibcin nashi kuma yana wajibcin naki yana kan mai gida, ma'ana mahaifin ɗa kenan, shi abin da ɗa zai kyautatawa ne a addini. To dole mu kalli wannan mu gane, dan yawanci ana yawan samun matsaloli dangane da abin da ya shafi wannan. Yana daga cikin abin da mace za ta kiyaye a gidan mijinta shine ta kiyaye sirrin zamantakewa, tun daga abin da ya shafi zaman aure na mu'amala aure tsakanin miji da mata. Manzo Allah ya ce mafi sharrin halitta a gurin Allah shine namijin da zai biya matarsa buƙata, matar da za ta biya mijinta buƙata, sannan kuma zo suna ba da labarin sirrin abin da ya faru. Akwai kurakurai da yawa 'yan mata sukan yi idan sun yi aure. In an kai amarya gidan mijinta, washe gari sai kawaye su zo gidan, ba abin da suke yi sai suna tambayar me ya faru, wace mu'amala aka yi. Wannan haramun ne ki ba da labari, haramun ne ku tambaya, haramun ne ki ba da labari. Wani abu ya faru, wani abu bai faru ba, wannan sirri ne tsakaninki da mijinki, sirrin ki ne, baya halatta ki gaya wa kowa, ba babbar kawa ba, ko tare aka haife ku baya halatta ki gaya mata, ita ma kuma baya halatta ta tambaya. Abin da yake manzo Allah ce mafi sharrin mutum shine wanda zai wannan kuma ya zo yana ba da labari. Haka nan akwai abin da su ma maza sukan yi, idan namiji ya aure, in ya tare da matarsa kwana ɗaya biyu kuma sai ya je ya zauna cikin abokai yana ba da labarin sirri na rayuwa aure. Wannan haramun ne, dole ne kowa ya kiyaye kowa ya sirri. Akwai abin da yake halal ne dan ka faɗa a waje ba wani abu. Misali yanzu miji ya kwana gurin matarsa, gari ya waye, ya fito, ya iyali ya ce lafiya kalau, ya ce ai na same ta mace ce mai kirki, mai kyawawan halaye, mai ɗabi'u, mai tsoron Allah. Wannan duk babu laifi a addini. Ko ma'ana ya faɗi kyawawan halayenta ko na iyayenta, ko kuma ma irin abu na duniya, ya ce ai na je na tara a ɗakin an sa min kaza, na samu kaza, kai an min hidima, an yi kaza, duk wannan ba laifi. Amma abin da ya shafi sirrin zamantakewa aure, wannan baya halatta namiji Ko mace wani ya gaya wani haramun ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Kuma wannan hanin ba wai ya tsaya kan amarya da ango ba, duka ma mata, domin yana cikin mummunar ɗabi'a da mummunar al'ada da ke faruwa a yau. Zaka shiga ma'ana irin wannan social media sai ka tarar cewa an buɗe group, ba abin da ake ce irin wannan tattaunawa tsakanin mata. Wannan ta ba da labarin mijinta, wancan ta ba da labarin mijinta, wannan ta ba da labarin abin da aka yi jiya, wannan ta ba da labarin kaza. Wannan haramun ne, haramun ne. Baya halatta ke mace ki zauna a cikin wannan group din. Ke ma mace kuma baya halatta ki ba da labari. Zaman aure zama ne da yake akwai sirri, akwai abubuwan da baya halatta a gaya wa kowa. Wannan tsakanin miji ne da mata. Daga cikin sirrin da za a kiyaye shine saɓani da za a samu. Dole ne in an zauna tsakanin miji da mata a samu saɓani, domin ba yadda za a yi a rayuwa aure a ce an zauna ba a saba ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa cikin halitta, yana saba da matan shi. Sun taba bata masa rai, sai yayi ila'i. Abinda ake kira ila'i shine miji yayi rantsuwa ya ce zai kaurace a matarsa tsawon wani lokaci. Manzo Allah ya ce shi zai bar gidan shi sai yayi wata guda bai shiga gidan ba. Ya koma wani gefe a masallaci ya zama a nan yake kwana, sai da ya kwana 29 sannan ya shiga gida. Kun ga ya nuna kenan idan har ya zama mata za su bata manzon Allah rai, ni waye da matata ba za ta bata min rai ba? Idan ya zama da manzon Allah zai ji ba daɗi tsakanin shi da matansa, ke wace ce zaki zauna da mijinki ki ce ba za ki samu damuwa ba? Shi mutum ba wanda a rayuwar nan zai rayu 100% da jin daɗi ko yaushe, sai dai mutum ya shiga aljanna. Aljanna ce kaɗai gidan da ba damuwa. Amma a nan duniya duk mulkinka, duk kuɗinka, duk iliminka, duk isarka, sai ka samu wani abu ya ɓata maka rai. Sai wata ran ka ji ba daɗi, ko wani ya gaya ma magana, ko ma'ana wani ya aikata ma wani aiki, ko kwa haka kurin ba kowa ma karan kanka rayuwar ka ji ba daɗi. Tunda duk ni'imar da kake ciki in ka tana za ta ƙare, dole ka ji ba daɗi. Yana cikin abin da ke lalata jin daɗin duniya, tunawa za ta ƙare. In ka tuna cewa zan mutu yanzu nan, kowa da yake cikin mu nan, dukkan mu nan da yaran mu, ba mai son mutuwa, ba wani mai son mutuwa. Inda yanzu za mu ga mutuwa duk guduwa za mu yi. To kuma yana cikin abin da zai rage mana jin daɗi, kaddara yanzu muna cikin jin daɗi, lafiyar mu kalau, muna ci muna sha, da mun tuno za mu mutu sai mu ji ba daɗi. To wannan rayuwar duniya kenan, dole sai ka ji ba daɗi, ko a ɓata maka rai, ko rayuwar ta ishe ka, ko wani abu. A aljanna ne ake shiga, ba a gamuwa da waɗannan abubuwa. Yan aljanna in sun shiga aljanna, in mala'iku sun zo za su yi salamun alaikum, aminci da kwanciyar hankali ya tabbata a gare ku. Haka nan gaisuwar 'yan aljanna a junansu, salamun alaikum, su ma a junansu aminci ya tabbata a gare ku. Kuma wannan amincin shine a cikin aljanna, babu wahala, babu rashin lafiya, babu tsuba a cikin aljanna, babu wani abin da zai tada hankali, babu rashin lafiya. Manzo Allah ya ce in 'yan aljanna sun shiga aljanna za a yi shela a ce inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan, za ku yi lafiya ba za ku ƙara rashin lafiya ba har abada. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abadan, sannan ku za ku zama samari, ba wanda zai shiga aljanna yana tsoho, za a shiga ana cikin samartaka. Manzo Allah ya ce za a gaya musu kuma ba tsufa har abada. Sannan kuma a cikin aljanna akwai ci akwai sha. To sai sahabbai suka tambaya, an ce ba bawali ba bayan gida, ya waɗannan abubuwa za su fita? Sai manzo Allah ya ce gyatsa yan aljanna za su dinga yi tare da yin gumi, kuma gyatsan mai kanshi, gumin ma mai kanshi kamar almiski. Wannan shine ta yadda za su dinga fitar da abin da ya kamata su fitar. Sannan za su dinga yin tasbihi, suna subhanallah. To a cikin aljanna ne mutum zai zauna kalau, amma a duniya ba yadda za a ce yau ga ka baka da wata matsala. Dole ne kana da matsala irin taka, ko ba wani dan adam kuma da zai wadatu ga wani. To tun da haka ne kuwa, daga cikin abin da ake buƙatar ke mace ki kiyaye dangane da mijinki shine ki kiyaye masa sirri na cikin gida. Za ku iya yin faɗa, wani abu ya shiga tsakaninku, ki ɓata masa ko ya ɓata miki. To abin da ake so shine in kun yi wannan, ku yi ƙoƙari ku gyara a tsakaninku. Namiji ba namiji ba ne isasshe, ba namiji ba ne abin yabo wanda zai zama kullum yana kan hanya yana kai karan matar shi. Wannan ƙasashen namiji ne. Mace ba mace bace a bar yabo wanda za ta zama ba ta iya daidaita da mijinta, kullum tana hanya tana kai kukan shi. Wanda ake so shine ya zama da in wani abu ya faru a junan za su daidaita. Domin duk lokacin da ya zama na yi miki abin da ba daidai ba na sani, kika yi min abin da ba daidai ba kin sani. To in ana so a zauna lafiya, ki bani haƙuri in kin mun ba daidai ba, ni ma in baki haƙuri ne miki ba daidai ba. Da muke jin ana cewa iyayenmu Sun yi shekara 40 ba taɓa yaji ba. A ce ai ga ta shekara ta 40 da mijinta ba taɓa yaji ba. Yawanci in ka samu iyayenmu zaka ji da kakanninmu zaka ji haka ake faɗa. Ai ba wai dan ba ɓatawa ba ne, ana ɓatawa, amma a cikin gida ake kashe maganar, ba komai ake zuwa a kai waje ba. To yana da kyau mace ta zama mai sirri. Kada ki zama kina zaune da mijinki da kun yi baɗa zaki kira wayar kawa. Haka wasu ke, sai ta kira wayar, kin san yau me yayi min, wai kaza da kaza yayi min. Ita kuma kawar da yake mai kafar alade ce, sai ta ƙara ziga ta, sai ta ɗora ta, ta ce ai ga abin da zaki mai, ai ga kaza. Shikenan daga nan sai rayuwar gida ta zo ta lalace. A maimakon a gyara sai ya zama ya lalace. Shawara da mace za ta yi, ba da kowa mace za ki shawara ba. Ita a rayuwa ba da kowa ake shawara ba, kowa ake gaya matsaloli ba. Akwai abokin da aboki ne na gari, damuwarki damuwarta ce, damuwarta taki ce, sannan kuma duk ci gabanki tana so, kina son ci gabanta. To irin wannan ba laifi dan an nemi shawara wajen warware cikin wasu abubuwa da suka zama damuwa ne a cikin gida. Daga cikin abin da mace za ta yi a zaman aurenta kuma ya zama ya amfanar ya ƙayatar, shine mace ta raya gidanta da addini. Kada mace ta mai da gidanta wani sansani ne na kwaikwayon rayuwar waɗanda ba musulmi ba, ko kuma rayuwar wasu can daban. Akwai wanda sukan yi aure, amma su abin da suke ƙoƙari su kwaikwaya shine rayuwar gidan gaba ɗaya a juya ta, ko a mai da ita rayuwa ta turawa, ko a ce a mai da ita rayuwa ta 'yan boko, ko a ce a mai wannan ba shine birgiya ba. Ki mai da gidanki gida ne na fage na addini, sai ki ji daɗin rayuwar gida. Aljanu suna nan tare da mu, ba kuma abin da yake raba mutum da aljanu ya zauna lafiya irin kusantar Allah. Domin aljanun da suke cutar da ɗan adam shedanan aljanu ne. Muminan aljanu, musulman aljanu ba sa cutar da ɗan adam, domin su ma suna kiyaye dokokin Allah, domin su ma alkur'ani ya wajaba a kansu su yi aiki da shi, sunnan manzon Allah ya wajaba su yi aiki da ita. To so aljanun da suke cutar da mu, suke kama mutane su wahal da su, aljanu ne waɗanda suke fanɗararru ko kuma waɗanda ba musulmi ba. Menene zai sa mutum ya kuɓuta daga wannan hanya ta shaidanu ta aljanu? Shine kiyaye dokokin Allah. Da haka yayin da kika mai da gidanki ya zama na kina so ki rayuwa irin ta wanda ba musulmi ba ko ta 'yan duniya, to kin buɗe wa musiba da bala'i dama ne a gidan su ta shigowa. Ku ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yake cewa idan ɗayan ku zai shiga gida, da ya shiga gidan sai ya yi sallama, da ya yi sallama sai shaidan ya ce a mabiyansa, to yau ba ku da gurin kwana a gidan nan. Mai gida ya kore su, da ya shigo da sallama, da ya ambaci Allah ya yi sallama, shaidanu ya ce yau ba gurin kwana. In an ka abinci za a ce, manzo Allah ya ce in ya ce bismillah, sai shaidan ya ce kuma ba ku da abinci a gidan nan. Kenan yanzu duk wanda zai shiga gida sai ya ambaci Allah, ya yi sallama ga mutanen gidan, ya kori shaidanu. Idan an ka abinci kowa zai ce bismillah, kuma aka ci da hannun dama, to shi kenan an yi maganin shaidan, sai zama shaidan bai da abinci. Amma za ki shigo gida ba sallama, ko zai shigo gida ba sallama, ba ambatan Allah, an kawo abinci ba bismillah, an shigo da shaidanu, an ci abinci da shaidanu, an shiga ban ɗaki da shaidanu, an tashi da, to daga nan sai ga abubuwa suna ta zama wani iri a cikin gida. Amma idan ya zama a gida akwai ambatan Allah da kiyaye dokokin Allah, in za a shiga an ambaci Allah, an nisanta daga shaidan. A za a ci abinci an yi bismillah, an nisanta daga shaidan. An zo za a shiga ban ɗaki an yi addu'a shiga ban ɗaki, an nisanta daga shaidan. Yayin da zaki fito kin yi addu'a, kin nisanta daga shaidan. Kin zo zaki kwanta bacci, kin yi addu'ar kwanciya bacci wadda ga ta nan kala kala manzon Allah ya koyar, kin nisanta daga shaidan. Kin farka daga bacci kin ambaci Allah, kin rabu da shaidan. Sai ya zama rayuwar tana zama rayuwa mai kyau, ba za a wayi gari mutum ya fada cikin musiba da bala'i ba. Wani abu mai matuƙar muhimmanci da ya wajaba ku kiyaye a gidajen auren ku shine ku yawaita ko ku nisanci irin wannan kaɗe-kaɗe na zamani da suka cika mana ko ina. Wata za ka yi mamaki za ta yi ni a gidanta, amma ba za ka ji komai ba tsawon wannan yinin sai kiɗa. Daga wannan mawaƙi ya ƙare za a sa ta wancan, daga na wannan ya ƙare. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Ya zama na in ba za ki iya bari ba, in ba za ki iya ƙaurace gaba ɗaya ba, to alal aƙalli ya zama na akwai lokacin da Ƙur'ani yana da ma'ana dama a cikin gidanki. Yadda kike ɗaukan wayar kike kunna ki ji kaɗe-kaɗe, ki ji abubuwa na shaiɗanu, to yana da kyau kuma ki dinga jin abin da ya shafi Ƙur'ani. Ba mu da uzuri yanzu a wajen Allah Maɗaukakin sarki, uzurinmu takaitacce ne na Barin abin da ya shafi sauraron Alkur'ani. Muna da damar da za mu ji Alkur'ani, ko biki iya karatu ba, ko biki sauka ba, ko biki iya ba, yanzu ta yadda kike jin kiɗa da me, kina iya canza shi da jin Alkur'ani da jin azkar da ambatan Allah. In kina son gidanki ya albarka, ya haske, to wannan zai sa ki samu kyakkyawar rayuwa a cikin gida, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ki. A 'yan uwana, rayuwa aure rayuwa ce ta taimakon juna tsakanin miji da mata. Mu yi wannan rayuwa ta nan ne za mu yi da gidan mai zama gida mai kyau, gida mai albarka, kuma gida kyakkyawa. Dole ne sai mun yi haƙuri. Akwai buƙatar haƙuri ga miji, akwai buƙatar haƙuri ga mace. Kowane ɓangare ana buƙatar zama masu haƙuri. Dole ne sai mun zama masu kawaici. Za ki gani wani abin ba daidai ba ne, ki kawar da kai. Zai gani ba daidai ba ne, ya kawar da kai. Dole ne sai mun zama masu ƙaunar juna. Yana daga cikin hikimar da Allah ya yi mu maza da mata, ya kaddara soyayya tsakaninmu saboda ya zama muna tausaya juna, muna ƙaunar juna. Kamar yadda na faɗa, manzo Allah ce in zaka auri mace ma, ka auri wadda take son ka, alwadud, matar da ke son ka kana son ta. To dole ne sai mun kiyaye wannan. Dole ne a cikin rayuwar mu ta aure sai muna tambaye duk abin da ya shige mana duhu. Akwai abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da su waɗanda za su taimaka cikin gyaruwar rayuwa aure, kamar yadda na ishara zuwa ga ambatan Allah a cikin duk al'amuran da za a yi yadda manzon Allah ya koyar. Ba za a san wannan ba, dole sai an tambaya, dole sai an je makaranta, dole sai an tambaye malamai. Kuma yanzu hanyoyin samun ilimi kullum karuwa suke. To dole ne sai mun kiyaye waɗannan abubuwa, za mu samu kyakkyawar rayuwa ta jin daɗi ta zamantakewa a cikin aure. Kamar yadda na faɗa, miji, mata ma tana da haƙƙi akan mijinta, amma na yawaita bayani akan haƙƙin miji akan mata, duba da cewa mata ne suke nan suna sauraron abin da nake gabatarwa. Ke kuma daga cikin haƙƙin ki da yake da shi akan miji, wanda ba laifin ambaci kaɗan, shine lalle haƙƙi ne namiji ya ciyar da matar shi. Ciyarwa tana kan namiji, wajibi ne ciyar da ita gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Haka nan ya shayar da ita. An tambaye manzo Allah me ya haƙƙin matar ɗayan mu akan shi, manzo Allah ya ce ya ciyar da ita idan ya ci, ya mata tufafi idan ya yi. To wannan yana cikin abin da mace take da shi. Yana daga cikin haƙƙinki akan mijinki shine kiyaye miki mutuncinki. Manzo Allah yake cewa ko da wani laifi kika yi zai kaurace ya bar gida, to kada ya bar gidan gaba ɗaya, a'a, ya zama yana cikin ɗakin, sai dai ya kaurace a shimfiɗar, amma kada ya bar gidan gaba ɗaya. Sannan manzon Allah ya hana faɗan munanan kalma akan mace, munanan kalma akan mace, ma'ana yi mata ba'a ko gaya mata mummunan kalma. Manzon Allah ya hana mari a fuska. Mun san musulunci ya zo da horo na duka, amma ba duka da zai zubar da jini ba, ba dukan da zai karya kashi ba, kuma ma ba shine zababben abin da ake so miji ya dangane da matar shi ba. Duk mijin da ke dukan mata ba shine zababben miji ba. Kina da haƙƙi ya baki gurin zama. Wannan ma haƙƙi ne namiji ya ba mace gurin da za ta zauna daidai gwargwado, inda za ta zauna su yi rayuwa aure tare. Hakanan kina da haƙƙi ya kula da lafiyarki. Idan baki da lafiya, daidai gwargwado ya kai ki asibiti ko ya samo miki magani gwargwadon yadda zai iya. Duk wannan kina da wannan haƙƙi. Kina da haƙƙi na abin da ya shafi ya baki haƙƙi na mu'amala aure, kamar yadda shi ma yake da wannan haƙƙi ɗin. Domin daga cikin manufa aure, ana yin aure don a samu kamewa, ya zama shi ba zai je yana kallon matan wasu a waje ba, sannan kuma ba zai je yana neman wasu a waje ba. Ita ma macen kuma ta samu kamewa, ba za ta je tana kallon wasu a waje ba ko tana ma'ana neman mazan wasu. Ya zama an samu wannan kamewa a juna. To da haka kina da wannan haƙƙi na ya biya miki buƙatar ki ta yadda ba za ki buƙaci wani ba sai shi. Sannan kuma daga cikin abin da yake da shi na haƙƙi, ya girmama ki a matsayinki na ɗan adam, a matsayinki na matar shi. Kamar yadda na faɗa, manzon Allah yana karɓar shawarwarin mata. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ƙi karɓar shawarwarin mata ba, duk da kasancewar safiyayyen halitta. To wannan ke ma kina da wannan haƙƙi ya ji shawarwarinki, ya saurare ki akan abin da zaki faɗa. Sannan daga cikin abin da kike da shi na haƙƙi shine, kamar yadda na faɗa, ya kare miki mutunci.
A waje da cikin gida. Duk wani abin da zai zama miki da mutunci baya halatta yi shi ko ya aikata shi. A'a, dole ne ya tsiyaye duk abin da zai zama kare mutuncin ki ne, saboda me? Kin zama matar shi kuma kina ƙarƙashin shi. Sannan yana cikin abin da kike da shi na haƙƙi a tare da shi, ya zama ya girmama 'yan uwanki kamar yadda ke ma ake buƙatar ki girmama nashi 'yan uwan da dangi. Ba daidai ba ne miji ya zama baya ganin girman surukan shi ko baya ganin girman matan shi, 'yan uwan matan shi. Wannan kuskure ne. Abinda ake so shine su ma ya girmama su. Balma musulunci ya nuna mana hatta kunya tsakanin siriki da surika ko siriki da sirikin shi namiji, wani abu ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yi. Haƙƙi ne namiji ya kula da addinin matarsa. Kina da wannan haƙƙi. Idan ma'ana baki iya abu na addini bai koya miki, ko ya baki dama ki koya, ko ya siyo miki littafin da zaki koya dan ki san yadda zaki bauta wa Allah, domin haƙƙin shi ne ya ga ya kula da addinin ki. Kada ya zama an aure mace ta je gidan miji kuma shikenan an ƙyale ta ba addini. Daga cikin abin da yake faruwa, za ga yarinya ta sauke Qur'ani, wata ma ta haddace, amma sai namiji ya aure ta kuma sai ya watsar da wannan, sai ya bari karatun ya tafi. To wannan duk kaɗan kenan daga cikin haƙoƙinki akan miji. Da haka idan aka kiyaye wannan, aka kiyaye dokokin Allah, to za a sami kyakkyawan rayuwa a aure. Amma in ba wannan aka bi ba, kowa ya ce zai abin da ya ga dama, to gaskiya ba za a ji daɗin rayuwa aure ba. Kuma rayuwar nan gaba ɗaya takaitacciya ce. Mafi jin daɗi shine matar da ta zama tagari ga mijinta. Manzo Allah yana ce ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Manzo Allah ya ce duniya gidan jin daɗi ne, mafi alkhairin jin daɗin duniya shine mace ta gari. Da haka mace ta gari tana ɗaya daga cikin abubuwa na jin daɗin wannan rayuwa. Don haka idan an kiyaye wannan sai a ji daɗin rayuwa, in ba a kiyaye ba kuma rayuwa sai ta zama wahala. To ba na son tsawaita fiye da abin da na ambata. Zan tsaya nan in ba a malaminmu Malam Abdullah kila ya ƙara ta'aliki ko ƙarin bayani ko ƙarin fito da wasu abubuwa da ban ambata ba. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba da lada. Wanda ne na kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.